Hana 'ya'yanka a karatu, su ɗauki 'ya'yansu su kai su waje su fara nursery, ana ɗaukar su a cikin su zo suna wasan ƙasa. You see, we want to fight for that. You see, so jama'a, we have to think of all that. Ni na je Saudi Arabia, na ga yadda za ka ga equal education. Mu a nan akwai? Please jama'a, har yanzu an ƙi bari kan mutane. Please, kuma ina so ƙara gaya muku, ni I am a media person, I'm a producer, director, kuma zan iya ɗaukar shorts na yi bidiyo, na yi wasu abubuwa, tunda na film ɗin da na je Saudi Arabia na koya a wajen 'yan India, za mu iya wasu country da sauransu. So kan da cin ku lokaci, bari na miƙa ku ga distinguished senator.
Assalamu alaikum. Ka san ya shigo da aspect na marketing, ba da haka da mun caje shi ko? Amma tun da ya mana kyautar da kusan ba za mu iya biyan shi ba, sai mu ce mun gode gaya a kan. Kan zauna shi za mu kira. Yan uwa, ɗaya daga cikin makasudin kiran wannan taro, kamar da muka ce, domin na farko mu ga fuskokin juna bayan shekaru kusan 30 wasu ba su haɗu ba. Na biyu kuma mu san irin amfano ko kuma ɗaukaka da Allah ya wa wasu daga cikinmu, mun san inda za mu fuskanta. Jama'a, ɗan saurara, saurara da Allah. Wannan shine makasudin taron, ɗan saurara. Kamar da na ambata, dalili na biyu na kiran wannan taron shine wasu daga cikinmu Allah ya kai su wani, ya ba su wata ɗaukaka a rayuwa a yau, suna wani bigiri wanda kusan idan al'amarin taimako ya taso, insha Allah za su iya kawa, za su iya kaiwa su taimaka mana. Yau an ji daga cikinmu nan akwai wanda suke daraktoci a ma'aikatan gwamnatin tarayya, akwai wanda suke daraktoci a state, akwai 'yan kasuwa, akwai duk wani fanni, akwai hatta veterinary doctor a commercial school, akwai ba kusan wanda yake medical line shi ma kusan a commercial school. Ga lauyoyi Allah ya bamu, ga alƙalai, da muka rasa? Sai dai abin da kawai bai fito fili a gare mu ba a yau. So da haka yan uwa, muna so mu yi amfani da wannan damar kwa juna akan al'amuran mu. Na uku kuma, kamar da aka sani, akwai platform da aka buɗe a WhatsApp wanda kusan ake tattaunawa. Muna roƙo da Allah, wasu kusan sun fita saboda halayya wasu daga cikin wannan platform ɗin. Platform ne da za mu rinka amfani da shi muna sanarwa 'yan uwa halin da muke ciki, yadda za mu taimaka juna, yadda za mu ɗaukaka makarantarmu, yadda al'amura da zai shafe mu da makarantarmu da kuma alaƙa irin wannan. Dan Allah mu yi haƙuri, duk wanda ya fita muke da lambar sa yau, insha Allah za mu ɗaura shi a kai. Mu kuma da muke kai, dan Allah mu yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna. Ba maganar Jonathan, ba maganar Buhari ake ba, maganar mu imu kawai muke, ya za mu taimakawa juna. Daga cikin mu nan yan uwa, akwai wani misali da nake so mu bayar. Idan muka gani, dole mu ga ainihin wato zuciyarmu ta ɗan Malam Sabo yawancin ku ko haka ne? Yanzu kowa na kallon Malam Sabo, amma Malam Sabo bai ya kallon mu. Haka Allah ya ikonsa. To wannan shine abin da muke so mu yi, mu zama to mun yi ainihin profiling din juna don mu san halin da muke ciki. Zauna Malam Sabo. A cikin mu akwai wani Malam Umar, yau kusan shekararsa 10 yana gidan mahaukata. Eh, me ake kira wurin? Rehabilitation center. To yana nan wajen, irin su suna nan da dama. Alhamdulillah, wani lokaci mun kai masa ziyara, mun ga halin da yake ciki, wanda gaskiya abin takaici ne a ce dan goma yana can, mu kuma ga muna nan wurin. A baya yan kwanakin nan akwai wanda Ok. A sauran shirye-shirye da zan za a yi. Sannan Musa zai yi magana, Ibrahim Yaya zai yi magana, Tijjani zai yi magana, Babangida Ali zai yi magana. Sannan akwai current president na national president na association, shi ma za mu ba shi dama zai magana. Yan uwa, a yi haƙuri saboda lokaci, dan Allah, kowa yana so yi magana, amma waɗanda muka zaba, insha Allah su za su gabatar da magana a minti 2, kada wuce minti 2. Bari soma da kan, okay, head boy kan yara, bari mu soma kan shi. Abuwa, na mance da Mustapha.
Bismillah.
Abdullahi, baka tsufa ba.
Na farko dai muna wa Allah godiya da ya kama wannan rana kuma nuna mana wannan lokaci da muka zo muka ga junan kamar yadda aka saba da. Dan na tabbatar cewa a wajen na da wasu na cikin daga makaranta ma ba ma. Ina roƙon Allah ya saka wanda suke haɗa wannan da alheri. Kuma ina kira da tun da dama ce wannan ana ba minti ɗaya ko nisa, tun da dama namu ne aji 5 85, da Allah mu yi ƙoƙari mu haɗu mu daure a dinga samun yawon bayan makaranta da ake gaba ɗaya. Mu daure mu ci da duk wahala mu samu tun da iyalan mu ne ba. Domin ni ba da kan nake gada ko wanda tun da muka gama Allah ban gansu ba sai. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Marasa lafiya mu kuma Allah ba kowa lafiya. Allah ya mana jagora ka ba mu ikon taimaka. Saboda haka abu na ƙarshe shi ne, ai sai mu tashi ne a rai. Eh? Kaji shi na sai mu tashi a rai.
To alhamdulillah, kin zan baka dama yau ka fara tambaya, ya haƙuri. Bari baka yanzu, dan da suka kira ka.
Salam. Jama'a, mun kusa gama taro, amma mun yi tuya za mu manta da albasa. Karan shugaban ƙungiyarmu na ƙasa baki ɗaya na yanzu ya samu hatsari, bayi da lafiya, da haka ba za a iya ganin sa nan ba. Ya zo? To, ya zo, madalla. Kuma a na tiyaye abin da Malam Sale faɗa, na goyi baya cewa wannan ofis da zai ya bamu ya zama na chapter ɗinmu, domin ya zama mu ne za mu yi ruwa mai tsaki a ciki, mai abin da ya kamata mu tabbatar da komai yana tafiya a ƙungiyar mu daidai. Duk wanda yake so ya ga wani ko ya ji labarin wani ko ya san da zai samu wani, za a buɗe rajistoci. Na sani Malam Sale zai yi tsari wanda za ka zo ka samu contact na mutum da yadda za ka san inda yake. Ko dubu za ka iya zuwa ofis ɗin maka tambaya ta za ni gari kaza, in na je waye nama a can? In Allah da wannan tsari zai Malam Sale zai wannan tsari. Allah ya ba mu ikon haɗa kawunan mu da taimaka junan mu. Allah kuma ya ɗaukaka mai albarkaci bayan mu.
Assalamu alaikum jama'a. Yawa, abin da saboda yanayi na lokaci, inda ake maganar ofis ɗin nan, yana da kyau kasance akwai lamba da za mu kirawo. Idan wani uzuri ya kama ni zan je waje kaza, zan ɗauki waya na kirawo ofis ɗin ƙungiya, za ni waje kaza, don Allah a haɗa ni da wani ko a bani contact na wani, so that kaga da na je kawai na kirawo, kaga insha Allah za a samu sauƙin abubuwa. Ko da baka komai ba, ka je waje ka samu wanda zai tare ka. Kamar satin da ya wuce, sati 2 da suka wuce, Sale ya kirawo ni, a Kibiya ya je ofis ɗin a Abuja. Sale ya kira ni ya ce ga Kibiya ya zo. Zan shiga meeting kenan, amma na yanke na zo na karɓe shi. Yana shigowa kaga ya ji daɗi sosai. So irin haka shine muke ƙoƙarin Allah ya tabbatar mana. Sale, idan da wani abu da ake buƙata na wajen yadda za a tattaro jama'a, watakila ko a yi amfani da forum ɗinmu na WhatsApp, a buƙaci kowa ya saka ga contact ɗin shi, ga komai, ga inda yake, so da sai a developing ɗin register daga wannan. Wannan attendance da muka yi sani shi ma zai taimaka, amma watakila ba zai zama da detail kamar yadda za mu bayar a cikin WhatsApp group ɗinmu ba. So abu shawara kenan da muke so ba, masha Allah.